Bismillahir Rahmanir Rahim. A masu kallon gidan talabijin na jihar Gombe a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A sannunmu da saduwa a cikin wannan shiri na Musulunci Tushen Rayuwa. A Musulunci Tushen Rayuwa shiri ne na musamman da GMTV ta shirya wanda ba sabon ba, sakamakon babban malami da muka samu bakuncin shi a cikin wannan zaure namu mai suna a Sheikh Hamza Muhammad Lawal Kaduna. A Sheikh, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Na gode ƙwarai ƙwarai.
To akarmakallahu, kamar yadda muka gabatar da kai a cikin wannan shiri namu, kuma ka shigo cikin wannan shiri ne a shirin ka, ko kuma in ce shiri ne na musamman da GMTV ta shirya. Za mu tattauna ne a matsayin yadda musulunci yake shi tushe ne na rayuwa na duk wani bil'adama da ma kuma sauran halittu ma, dan ba lallai musulmi da mutum kaɗai zai yi addinin musulunci ba. Sannan kuma za mu ga yadda koyarwar fiyayyen halitta manzon Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma yadda rayuwarsa ta gudana, har ma da irin darussan da za a iya koya a cikin rayuwarsa, da ma kuma wato mu'jizozin shi da kuma wato karantarwar shi, yadda za a bi ta da kafa, ta yadda kuma hakan zai iya samar da zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin ko dai mabiya addinai daban-daban ko kuma al'adu daban-daban, ta yadda musulunci na zai iya amsa sunansa al-Islam, addini na zaman lafiya. To da dai sauran waɗansu abubuwa kuma da za mu iya tattaunawa a cikin wannan shiri. Amma daga farko za mu so malam ya bayyana mana a bayan sunan shi da na gabatar da kuma irin matsayin shi a cikin addinin musulunci da ma kuma inda ya
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Na yi farin ciki ƙwarai da gaske da karɓar baƙunci na da aka yi a wannan gari na Gombe. Na saba zuwa dama Gombe lokaci zuwa lokaci, amma shigowa wannan gidan shi ne na farko, kuma na gode ƙwarai da gaske da wannan karamci da gidan ya nuna min.
Mm.
Daga Kaduna na taho, an haife ni kamar shekara 48 da suka wuce.
Mm. Mm.
Na yi makaranta ta primary school ne a Kaduna, Sannan Kano Primary School Kaduna, sannan na je Government School Kaduna, na wuce a School of Basic Studies, makarantar share fage ta jami'ar Ahmadu Bello a lokacin akwai School of Basic Studies ba kamar yanzu ba.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma na wuce a Ahmadu Bello University Zaria.
No.
Sannan kuma na yi karatu a University da gwargwado, na je level 2 digiri ɗaya, na je 4.
Mm.
Yanzu kuma abin da muke yi shine da'awa ta addinin musulunci da kuma wayar da kan jama'a kan wannan abubuwan da kai magana a kansu.
Mm. Mm. Mm.
Sannan muna da ƙungiya wadda take ita ma ake kira da Cultural Affairs Corporation na Nigeria, ana ce mata Africa Cultural Foundation, kuma ni ne babban sakataren ita wannan ƙungiya ɗin.
Mm. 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 Mm.
Tana da yawa a ƙasa baki ɗaya.
Menene ayyukan ita a
Kamar yadda sunan Cultural Foundation, ayyuka ne na wayar da kai, sakafa na wayar da kai da kuma kusanto da mutane a kusa da junansu, da kuma ayyuka na taimako na wato kenan al'umma gabaki ɗaya, musamman wayar da kai akan al'asar na addinin musulunci, kada bayyana mutane akan cewa musulunci hanya ce ta rayuwa gabaki ɗaya, kuma ba wani fage wanda shi musulunci ɗin ba zai iya shiga ya taka rawa ba, tun daga lokacin da ya bayyana har zuwa tashin alƙiyama, har lokacin da Allah zai naɗe ƙasar nan da yake akan ta gabaki ɗaya.
Mm. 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 Alhamdulillah. To a Sheikh, tunda wannan aiki kusan za mu ce ko dai jan aiki ne ko kuma aiki ne mai sauƙi a gare ku, tunda ana kan yin sa a yanzu haka, zuwa yanzu me kuke yi wajen ganin cewa kun bayyana wa ko kuma kun faɗakar da al'umma cewa musulunci ya ci sunansa al-Islam?
Eh, akwai ababe masu yawa na propaganda wanda ake yi kan addinin musulunci daga makiya addinin musulunci ta duniya gabaki ɗaya.
Mm. Mm.
Kuma da yake yawanci mutane suna da jahilci na rayuwar duniya da kuma na rayuwar ta addini a duka ɓangarori gabaki ɗaya, kowane addini mutum yake yi akwai wannan batun jahilci.
Mm. Mm.
Saboda haka babban aikin da muka ɗora ma kanmu da izinin Allah subhanahu wa ta'ala shine na nuna wa mutane ainihin me manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya isar ma mutane.
Mm.
Ba dole ba ne wannan abin da manzon Allah ya zo ya isar ya zama shine abin da musulmi suke yi a yanzu. Kuma wannan shine kuskuren da yawanci musamman wanda ba musulmi ba suke yi.
Mm.
In suka ga wani aiki da musulmi suke aikata, sai su tsammanin musulunci ne yake a wannan abun.
Mm. Mm.
Saboda haka sai ya zama suna tuhumar musulunci albarkacin aikin da suka ga musulmi suna yi.
Mm.
To abin da yake da muhimmanci shine a iya bambancewa tsakanin ayyukan musulmi da kuma shi musulunci.
Mm.
Zai iya yiwa ayyukan musulmi su dace da karantarwar Wani lokaci kuma su kuskure. To lokacin da suka kuskure makarantarwa addini bai kamata a cikin musulunci da wannan ba.
Mm.
Kamar mun addinin Nasara, addinin Kirista, akwai abin da Isa alaihi salam ya zo da shi, sannan kuma akwai abin da wanda suka ce mukan Nasara suke aikatawa.
Mm. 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 Mm.
Wani lokaci zai dace da abin da Isa alaihi salam ya ce a yi, wani lokaci ba zai dace ba.
Mm. Mm.
Lokacin da bai dace ba, ba adalci ba ne mutum ya tuhumci Isa alaihi salam ko ya tuhumci addinin Nasara ko addinin Kirista saboda wannan aiki da waɗannan Kirista da suka aikata.
Mm. Mm. Mm.
To kullum yana da muhimmanci a iya bambanta abin menene asali, mecece ka'ida, menene hukunci, mecece karantarwa din, sannan sai a ɗauki ayyukan waɗanda suka yi da'awan wannan karantarwa a ɗora akan karantarwa a gani ta dace ko bata dace ba.
Mm. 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 Mm.
Wato copy, carbon copy ce ta asalin ko ba carbon copy ba.
Mm.
In ta zama carbon copy, alhamdulillah. In ba haka ba kuma sai ya zama cewa to su ne suka kuskure, ba shi addinin ba.
Mm. Mm. To akramakallahu, wannan matsala ta misconception ko kuma wato rashin fahimta na wato ayyukan addini ɗin kansa, wato jan aiki ne kamar yadda na faɗa, musamman yanzu yadda yawanci ilimi ya zo ya gwamu da na addini da na zamani. Wani lokaci shi abu kamar zamani ne ya zo da abun, ko kuma ce abin da ya zo ne haka ake yi, amma kuma ba haka karantarwa addini take ba. Kamar yanzu idan muka ce ka faɗakar ya ya kamata a fahimci addinin musulunci ne kam, da kuma ya ya kamata a fahimci musulmi, waɗanne kalmomi za ka amfani da su?
To kaga wannan matsala ta misconception da ta kawo, shubha,
Mm. Mm.
tana da girman gaske gaske, ko ita kaɗai ma tukuna ta isa ta zama maudu'i na jalasa cikakka.
Mm.
Banda misconception akwai abin da ke cewa stereotyping.
Mm.
Shi ne ka ɗauki mutane gaba ɗaya kai musu hukunci guda ɗaya.
Mm.
Ka gani ko saboda wani labari da aka baka, ko saboda wata gogayya da ka taɓa samu da wani daga cikin irin waɗannan mutanen, ko abin da ya kama da haka, ko kuma ƙwaƙwalwarka da aka wanke, wani aka wanke ƙwaƙwalwa da sauransu.
Mm. Mm.
Stereotyping, ka ce musulmi kaza ne su dukan su gabaki ɗaya, kuɗin goro, hukunci guda ɗaya, wanda ake cewa blanket judgment da turanci.
Mm. Duk a yi musu kuɗin goro gaba ɗaya. Mm. Mm.
Da wannan babban matsala ce haɗe da matsalar misconception.
Mm. Mm.
Ka gani ko? To saboda haka kuma inda za mu iya warware matsalar misconception da ta kawo, da matsalar stereotyping, mu ce a'a, kowane mutum a mashi hukunci a ƙashin kanshi a kan asasin ɗabi'un shi da aka ga yana yi, waɗanda suke kila sun tsoro akan addinin da yake da'awa ko ba su tsoro akan addinin da yake da'awa ba.
Mm. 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 Mm.
To da wannan zai zama ya warware komai da komai, ko kuma aƙalla dai za a ga rabin hanya
Kai ma kanka duba.
Mm.
wurin warware matsaloli. Bai da kyau ka kalli mutane ka ce musu kaza ne su waɗannan mutane. Wannan yana faruwa har akan ƙabilanci.
Mm.
Ka ce Hausawa kaza ne, ƴan Gombe kaza ne, ƴan wani wuri kaza kaza ne, Fulani ne, irin waɗannan.
Mm. Fulani wane ne sauransu. Mm.
Wannan ɗin muna buƙatar maganin su, domin yadda kake a cikin tambayar kai kana shi musulunci ai addini ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya kawo shi akan ya dace da kowane zamani.
Mm. Mm.
Babu wani abin da zai zo a cikin zamani ya ma musulunci ba zata, ko ya ba musulunci mamaki, ko ya firgita musulunci.
Mm. Mm. Ko karan tsaye.
Ba zai yiwu ba alal haƙiƙa ba.
Mm. Mm.
Shi kullum musulunci yana jiran zamani ya zo ya cin mashi ne. Aka san abin da mutane suke tsammani, zamani bai iya wuce musulunci.
Mm. Mm.
Sai shi kullum in zamani ya kai wani wuri sai iska musulunci ya riga ya wuce, yana jiran shi ne ya zo ya same shi.
Ya wuce. Mm.
In ya same shi kuma sai sake.
Mm.
Saboda haka musulunci bai da matsalar zamani. Matsalar zamani ita ce cewa ba duk abin da zamani ya zo da shi ne daidai ba.
Mm.
Haka Bahaushe shi ya ɗauka cewa wai zamani riga ne.
Mm.
Ba dukkan abin da zamani ya zo da shi ne daidai ba, ba kuma dukkan abin da zamani ya zo da shi ne ba daidai ba.
Mm. Mm. To akar maka lau, bari mu koma kan maudu'in wannan shiri, shine matsayin shi fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin al'umma. Ya za ka bayyana mana matsayin shi?
To matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shi ma maudu'i cikakken shi.
Mm. Mm.
Kaga misali inda za mu shiga cikin Alƙur'ani, ba za mu iya tsefe Alƙur'ani ba a wurin faɗin matsayin manzon Allah da haƙoƙi, sai dai mu ɗan taƙaice a taƙaice misali.
Mm. Ce. Mm.
Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah ta'ala yana cewa game da shi: annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim.
Mm.
Annabi shi ya fi cancanta ga mu'mini akan kawukansu. Abin da ake ce ma aula ala gafarta malam a cikin larabci shine in aka baka zaɓi tsakanin alif da ba, to ana buƙatar da kullum ka gabatar da alif akan ba.
Mm. Mm. Mm.
Shine ma'ana aulawiyya a Preference na turanci, ka ba manzon Allah preference da priority a komi da komi na rayuwarka. Shi ne a gaba, annabi shi ne a gaba. Duk lokacin da aka baka dama ka zaɓi tsakanin annabi da kanka, saboda Allah ayan cewa ce aula bi min anfusihim. Duk lokacin da aka baka zaɓi ko ka takura ko ka shiga cikin wani yanayi wanda ko annabi ne ko kai, to abin da Allah yake so shi ne ya zama kai ka sadaukar da kanka domin annabi.
Da a so ka gara a so shi, da a ƙwace shi gara kai a ƙwace ka.
Kaga ko? Wato kullum ya zama cewa ka sadaukar da kanka domin annabi. Ina tsammanin babu wani matsayi da ya fi wannan, ba haƙƙi wanda ya kai wannan a cikin haƙƙoƙi da baki ɗaya. Annabi abin da ake nufi shi ne rayuwar mu tana iya salwanta domin annabi, domin shi annabi ya wanzu, domin ya zartu. Ana ce annabi na nufin shafi ne shi a kan kanshi zatin annabi da karantarwar shi da siffofin shi da ɗabi'un shi da komi da komi da annabi yake wakilta a cikin duniyar nan. To dole ne ya zama wannan shi ne a gaba a fiye da kanka, ya zama kullum kana gabatar da annabi a kanka. Wannan din yana buƙatar sharhi mai yawa, amma kila haka a yanzu kawai wanda ya wadatar. To sannan sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani dangane da shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim.
Eh, zai iya wadatar da masu kallo da
Ya ku wa'inda suka yi imani, kaga da wanda suka yi imani ake magana a nan, ya ku wa'inda suka yi imani, kada ku shiga gaban Allah da manzon shi, kuma ku ji tsoron Allah, domin Allah ta'ala shi masani ne, yana ji yana gani, yana ji yana sani.
Mm. Mm.
Kar ku shiga gaban Allah da manzon shi shine kan kuskure ku zo da ra'ayi kafin ku ji ra'ayin Allah, kafin ku ji, wato ra'ayi na nufin ba wai na nufin Allah na da ra'ayi ba, wato da Hausa muke da kada ku kuskura ku bayyana wani ra'ayi akan kowace matsala kafin ra'ayin Allah, kafin ku saurari menene ra'ayin Allah ne ra'ayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mm. Mm. Mm.
Dole ya zama manzon Allah shine ra'ayi na farko, shine ra'ayi na ƙarshe akan komai da komai.
Mm.
Inda ya ɗauke kafa shi nan ake so ku ajiye ta, kada ku riga shi. Shine liman, ma'anan kuma liman dama shine wanda ake bi, wanda yake a gaba, jagora ana bin shi.
Mm. Mm. Mm.
To kaka kuskure ku zama limaman annabi, kar ku zama limaman Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine matsayin shi a cikin al'umma. Allah yana cewa: ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya ku wanda suka yi imani, kada ku dinga ɗaukaka sautin ku a burbushin sautin annabi, yana da rai ko bai da rai, wato hadisan da ya bari da karantarwar da ya bari da addini.
Mm.
Saboda na ce maka zamani zai wuce musulunci, sai dai ya zo ya cimma musulunci, sannan ya iske musulunci ma yana gaban shi.
Ashe in ni da masu kallo da sauraro mun fahimci wannan hadisi, ba yana magana a majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kada ka ɗaga muryar ka ba, wato ko bayan rayuwar shi kada ka ɗaga ko kuma ka fifita magana ta sama da maganar shi.
Ko bayan rayuwar shi. Ana faɗin hadisin annabi, ana faɗin hadisin annabi, to kai shiru, ka saurara ka ji kawai.
Mm. Mm. Kar ka ce za ka fifita maganar ka sama da maganar shi, kuma kar ka fifita maganar wani sama da maganar shi.
Sam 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 sam. Sama da kuma ku daina bayyana magana a gaban annabi din kamar yadda kuke bayyanawa tsakanin junanku, ko yadda kuke kiran junanku ya zama ya kuke kiran shi.
Mm.
Dole ya zama tare da annabi akwai ladabi, ba irin ladabin da yake tsakanin musulmi tsakanin junansu ba.
Mm. Mm.
In kuka yi haka, Allah ya ce domin kada ayyukan ku su zube alhalin ba kwa ma tsamma, ba kwa ma shuhudi, ba kwa ma jin suna zubewa din ayyukan ku na ƙwarai.
Mm. Mm.
In kuna irin wannan ɗabi'un tare da annabi, ayyukan ku na ƙwarai sai su zube ga baki da wanda kuka aikata.
Akar makallau, bari mu ji tambaya gaba. Nakan ji turawan lokaci sai ka ji sun kira shi Muhammad kawai. To yaya kuma wannan yake?
Gaskiya kaga yana daga cikin wannan abin da ake Allah akwai inda ma Allah ta'ala ke la taj'alu du'a ar-rasuli, shine an san yanzu, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'dan.
Mm. Mm.
Kada ku dinga sanya kiran annabi, kiran manzo ya zama kamar yadda kuke kiran junan.
Mm.
Kar ku ce mishi Muhammad, sunan shi ma da aka sa mishi din, kar ku ce mishi ya Muhammadu, bal ya Muhammad da turawan suke bari.
Mm. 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 Mm.
Ya kamata ne ka ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah.
Mm. Mm.
Kada ku dinga kiran junan ku shi kamar yadda kuke kiran junan ku haka.
Mm.
Ka ce mishi ne ya annabin Allah, ya manzan Allah, haka ya kamata ka dinga kiran shi.
Mm. Mm.
Ka gani ko? To wasu suna ganin wai wayewa ce ko ci gaba ne ko zamani ne.
Eh, kuma alhali ko za ka samu ko shugaban ka nan ba za ka kira shi sai ka ce Your Excellency ko Your Royal Highness da sauransu.
Ba za ka ce sai ka faɗi wannan, sai ka ce your excellency, your highness, inda larabci ne sai ka ce jalalatikum, samahatikum, idan Irin waɗannan sai ka kawo suna, sai ka kawo laƙubbobi da yabo mai yawa tukuna kafin ka zo ka kira sunan mutumin.
Mm. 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 Mm.
Da ƙarshe za ka ga ba a ma kiran sunan mutumin inda yana gaban shi ne za ka to balle Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba a buƙatar wannan. Saboda haka haƙoƙin Annabi dai akan mu suna da yawa. Akwai haƙƙin sanin shi a taƙaice, dole ka san shi, sani na gaske, ba wai kawai ran da aka haife shi da waye haife shi da ran da ya bar duniya da sauransu ba.
Mm. Mm.
Sanin zatin Annabi, me ya wani sako ya zo da shi, wani amfani yake da shi a rayuwarka ta duniya da kuma ta lahira da sauransu da sauransu.
Mm. Mm.
Akwai haƙƙin a san shi. Manzon Allah yana da haƙƙin yi mashi da'a. Manzon Allah yana da haƙƙin a so shi. Manzon Allah yana da haƙƙoƙi masu yawan gaskiyar gaske akan al'umma wanda ba za su iya cika haƙƙoƙin gabaki ɗaya ba, sai dai su iyaka abin da suke iyawa.
To akar maka akan wannan bin haƙoƙi ko kuma wato ladabtar ko kuma in ce biyayya ga haƙoƙin nan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yaya hakan zai taimaka wajen kawo zaman lafiya a daidai lokacin nan da ake da buƙatar ta matuƙa, a wajen ganin cewa wato ko dai karanta rayuwarsa ko kuma tarihin rayuwarsa da muka faɗa, wataƙila mai kallo da sauraro ya iya gane cewa babban darasi ne wajen yadda za a iya samun zaman lafiya a daidai irin wannan lokaci da muke ciki.
Eh mana, inda a ce za mu yi yanda Allah ya faɗi a cikin Alƙur'ani, da wannan zai sa mu zama al'umma.
Mm.
Abin da nake nufi da al'umma shine zai zama gabaki ɗaya mun zama al'umma iri ɗaya ne, dukkan mu muna alƙiblar mu ɗaya ce, ita ce Annabi. Kaga kowa ya zama mabiyi, kowa ya aje son rai, kowa ya aje dukkan wa'annan cututtukan da suke cikin zukata, san a sanka, ka gani, fifita kanka akan wasu sauran ila akhiri, abubuwa masu yawa.
Mm. Mm. Mm.
Saboda dama daga cikin sifofin Annabi akwai tsarkake mutane. Ka gani, ya zo daga yana tilawan Alqur'ani, yana tilawan littafi, yana karantar da su littafi, kuma yana tsarkake su, alhalin da sun kasance a cikin fata mabayyaniya. Saboda haka daga cikin ayyukan Annabi nan ma akwai tsarkake zukata, tsarkake ruhi, arwah na mutane. To inda a ce gabaki ɗaya mu, shine abin da na faro da shi akan ta bambanta tsakanin mabiya da kuma shi addinin.
Mm.
Inda gabaki ɗayan mu, kuma ban cire kaina daga cikin wannan ba fa, ina cewa ina faɗin musulunci a yanda yake ne, ba wai dole ne a haka nake ba. Inda gabaki ɗayan mu za mu mai da addini ɗin da shi Annabi su zama su ne alƙiblan mu, mu sunan mu mabiya, sai wato mun miƙa wuya, shine ma'anar musulunci, ɗaya daga cikin musulunci.
Mm.
Inda ga baki ɗayan mu za mu miƙa wuya ga baki ɗaya daidai gwargwado, ba wai 100% ba, inda daidai gwargwado za mu miƙa wuya zuwa karantarwa addini, to zai zama cewa mun zama al'umma guda ɗaya. A matsayin mu na al'umma kuma za a ga kenan wato muna tafiya tare kenan kamar teku. Za a ga adalcin da ke cikin musulunci muna ɗabbaka shi, za a ga faɗin gaskiya da ke cikin musulunci muna ɗabbaka shi, za a kyautata wa makwabci, makwabcin nan ko da yake aƙidar shi, za a ga cewa muna yi. Za a ga cewa riƙon amana wanda aka san Annabi da ita tun kafin ya shelanta da'awar shi, mutanen Makka sun yi shaida da cewa shi amintacce ne, suna ba shi ajiyar kayayyakin su masu daraja.
Mm.
Za a ga muna da wannan. Za a ga cewa duk tausayin raunana da talakawa da fakirai, duk za a ga muna yi.
Mm. Mm.
Za a ga iyalai a cikin gida, miji da mata da 'ya'yansu, za ka suna zaune a cikin sakina, suna zaune a cikin kwanciyar hankali, suna zaune a cikin natsuwa. Za a ga cewa gida ya zama gida tsaftatacce, wato kenan wanda addinin musulunci ke gudana a cikin shi. Wannan kuma zai naso a cikin unguwa, ya naso a gari, ya naso a ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka albarkatun da suke tattare da bin karantarwa addini da kuma bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alal hakika suna komawa zuwa ga ita al'umma din ne kafin su koma zuwa ga Annabi. Dama shi ya zo ne ya shirkar da mutane na musu ya ya kamata a yi rayuwa. Shi musulunci ko da ba dan lahira ba yana da amfanin a shi, saboda shine zaman lafiya a duniya.
Mm.
A lokaci guda shine zaman lafiya a lahira, ya ma fi ma amfani a lahira.
Yeah.
Amma in aka bi musulunci har duniyan ma sai ta bi daidai.
To akan makallahu, tunda muna magana akan rayuwar shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yaya za mu kwaikwayi a zaman lafiya ne tare da waɗanda ba musulmi ba a ta fuskar rayuwar shi?
Wannan ma rayuwa ne ta koya mana, kuma Alƙur'ani ya faɗi ma Annabi din, kuma Annabin ya ɗabbaka a cikin Alƙur'ani. Ina so in ka bani fursa wai kan ya maka wasu daga cikin za ka yi mamaki sosan gaske gaske ayoyin da suke magana akan zamantakewa tare da musamman mabiya littafi wanda suna da suna na musamman ana ahlul kitab Alƙur'ani.
Mm.
Ahlul kitab, kalmar nan ahlul kitab ta afku kamar su 12 a cikin Alƙur'ani. Kaga ko misali Allah ta'ala akan batun zaman lafiya, Allah ta'ala yana cewa wala tujadilu Ahlul kitabi Kada ku yi jayayya, kada ku yi gardama. Wannan hani ne, sunan shi hani ga wanda ya san ka'idojin lugha.
Mm. Mm.
Yana cewa wala tujadilu ahlal kitab, kada ku yi jayayya da mazuwa littafi, wato Yahudu da Nasara, illa billati hiya ahsan, sai fa in za ku jayayya da su ne da abin da yake ya fi kyau, ba wanda yake da kyau ba, ahsan, wanda ya fi kyau.
Mm. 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 Mm.
Kullum idan kuna so ku jayayya, wato jayayya tana da kyau in za ta kai ga natija. In an saba akan wani abu, akan saba, yayin da suna sabawa, in aka saba akan wata mas'ala ana so a tattauna domin a kai ga daidai.
Mm. Mm. Mm.
To in kuka ta kafa kuskura ku shiga cikin jayayya ya ta zama gardama. Jayayya ba a san gardama, amma jayayya da kyau, amma ban da gardama. Kada ku kuskura ku shiga cikin jayayya ya ku musulmi tare da Ahlul kitabi, sai ga jayayya da take ta fi kyau, akwai ladabi a cikinta, akwai girmamawa a cikinta, akwai mutuntawa a cikinta, akwai tsammanin kaiwa ga daidai da gaskiya a cikin ita wannan jayayya. Ba tsakaninku ba fa, ba tsakaninku ku musulmi ba, tsakaninku da ahlul kitab.
Mm. Mm.
Ku fi su kyau a jayayya, su koya daga gare ku. Illa alladhina zalamu minhum wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum. Sai ko inda suke zalunci daga cikin su, sannan ku gaya musu cewa mun yi imani da abin da aka saukar a kanmu da abin da aka saukar a kanku. Mun yi imani da Injila, mun yi imani da Taura. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun. Abin bautan mu da abin bautan ku ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimun, mu kuma mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Allah mu ɗaya ne, Allah yake mu gaya musu. Wannan magana Allah ce. A wani wuri tunda ba kana da lokaci mai yawa ba ne, Ali Imran, wannan a Hujurat, suratul Hujurat ne Allah ya faɗi wannan. A suratul Ali Imran Allah yana cewa qul ya ahlal kitab, na ce maka ahlul kitab ya zo shi a 12 Al-Qur'ani.
Mm.
Qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. Ka ce ya kuma zuwa littafi, ku zo ne zuwa ga wata kalma guda ɗaya iri ɗaya tsakanin mu da ku. Wato mu zo ga abin da yake ba mu saba a kai ba, abin da duka mun yarda. Sabanin mu kowa ya riƙe nashi, inda tunda mu sunan musulmi, sunan kirista kenan, dole yana nufin mun bambanta a wasu akidi. To wannan da muka bambanta kowa ya riƙe nashi, mu zo mu haɗu a abin da duka muka yi ittifaki da mu da ku, mu zauna lafiya.
Mm. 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 Kamar me?
Shine Allah zai faɗi: ta'alau ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah.
Mm. Mm.
Cewa kada mu bauta ma wani sai Allah. Allah na abu da illallah, sun yarda cewa Allah za a bauta ma wani ba Allah za a bauta ma ya Allah yake wato wannan daban, wannan tafsir din kowa ya riƙe nashi.
Mm. Mm.
Allah na abu da illallah, cewa ba za mu bauta ma kowa ba sai Allah, wala nushrika bihi shay'an, cewa ba za mu hada shi, ba za mu hada sa mishi abokan tarayya ba, wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, kuma wasu mu ba za su ɗauki wasu iyayen giji ba kuma bayan Allah.
Mm. Mm.
Tunda mun yi tarayya, wato kullum abin da mutum yake so ya koya mana albarkacin wannan ayan da ire-irenta shine mu dinga fifita abin da aka yi ittifaki akan abin da aka saba.
Mm. Mm.
Wannan ba ƙaramin usulin zaman lafiya ba ne, ba kuma ƙaramin usuli ba ne na zamantakewa a tsakanin.
Mm.
Wato musulunci so yake ya ce na yadda akwai bambanci a tsakanin mutane. Ga aya Allah yana cewa inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
Mm.
Mun halicce ku daga namiji da mace, muka sanya ku al'ummu da kabilu. Mun san kuna daban-daban. Me yasa muka yi haka? Domin ku san juna. Domin wannan ya ga ya ai wannan ni daban nake da wannan, wannan daban nake da wannan, sai ya ya aka yi abu an aka fara tattauna sai a san juna, sai a kusanto juna. Wato musulunci abin da yake so ya taƙaice aka gafarta mana shine wanda ya fi kowa jidali da jayayya da rigima da hayagaga da hargowa a cikin al'umma shine wanda ya fi kowa ci ba, ya fi kowa ƙauyenci, wanda ke first civilized.
Mm.
Civilized mutum, mutumin da yake wayayye, shi yana ikirafi da sauran mutane ba shi ba, yana yadda akwai su, yana kuma tabbatar musu da samuwa, sannan kuma yana girmama su.
Mm. Mm. To akwai buƙatar girmama juna kenan tsakanin mabiya addini.
Sosan gasken gaske kowa ya yi su su girmama musulmi, musulmi su girmama su.
Mm.
Abin da yake faruwa alal hakika, ina in ka bani dama ina so in ce ni a hakika ba na ganin cewa wai a cikin ƙasar nan wai akwai wata jayayya ko rigima tsakanin musulmi da kirista. In ka shiga cikin kasuwa, in ka shiga gari, in ka shiga unguwanni, Za ka iske suna zama tare da junansu.
To akar makallahu, me ke kawo tashin tashina da Mm.
Yawwa, ina so in zo, ina so in zo. To ba na ganin akwai aka ban mutane da kansu, da musulmi da ahlul kitab, in aka ba su da kansu ba tare da tasiri daga waje ba, su ba su da matsala tsakanin junansu, suna rayuwa shekara da shekaru aru aru.
Mm. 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 Mm.
Kuma zanga-zangar da aka yi ta janye tallafin man fetur babbar hujja ce akan abin da muke da'awa, inda musulmi suka ba kirista kariya a bautarsu.
Tallafin man fetur. Mm. Mm.
Wannan kuma koyi ne da annabi, koyi ne da annabi. Annabi haka yayi, shi ne zan samu damar faɗi. Inda musulmi suka ba kirista kariya a bautarsu, kirista kuma a nasu ɓangaren suka ba musulmi kariya a bautarsu. Wannan abin da na gaya maka ya faru a Lagos, ya faru a Kaduna, ya faru a Kano. Ranar Juma'a a Lagos musulmi sun yi sallah, kirista sun kare su. A Kano kirista sun yi bauta, musulmi sun kare su. Haka kuma ya faru, musulmi sun yi, kirista sun kare su. Haka a Kaduna, haka a Kaduna.
Mm.
Ina ganin abin da yake faruwa shine cewa 'yan siyasa da kuma masu interest groups kala-kala sun san mutanen Najeriya suna da imani da addinin su, ko menene addinin, kuma suna exploiting banda yanzu ka ƙara banda misconception, banda stereotyping, akwai exploitation.
Mm. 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 Menene shi exploitation?
Exploitation shine mummunan amfani, su istifada, mummunan amfani da yanayi na zuciya na mutum,
Mm. Mm. Mm.
ko kuma mummunan amfani da kowace dama, ba ma yanayin zuciya kawai ba.
Mm.
Exploitation shine mummunan amfani da dama,
Walau ko dama na an shiga talauci ko ana cikin
kowace irin dama, kowace irin dama. In kai mummuna, akwai ta dama, akwai abin.
Mm.
To in kai mummuna, maimakon ka shiryar da abin ka yi shi yadda yake za ta warware, to sai kai amfani da wannan damar domin ta mummunan hanya, domin manufar ka kai kada ka cuci kanka.
Mm. To akan makalla lokaci ya fara daga mana hannu, daga ƙarshe kan wani kira kake da shi na musamman ga mabiya addinan nan guda biyu, musulmi da na.
Kiran da nake da shi shine malaman su babban nauyi yana kansu. Malaman Kirista da malaman musulmi na gaskiya, masu tsoron Allah, masu ikhlasi, waɗanda suke san rai da san duniya da rashin tausayin al'umma ba su riga sun galaba a kansu da zukatansu ba.
Mm. Mm. Mm.
Su waɗannan suna buƙatar su haɗu domin su yi tasiri a cikin al'umma, su yi tasiri a kan 'yan siyasa, su yi tasiri a kan masu madafan iko, su nuna mutane hanya ta gaske. Kuma kada su shiga, kada a dinga ganin su a fada. Fada ina nufin hukuma.
Na. Mm.
Ya zama su da gaske suke so su yi domin Allah, saboda mutanen Najeriya sun sha wahala kuma suna cikin wahala har yanzu, kuma suna buƙatar wanda zai tsamar da su daga wahalar da suke ciki. So haka nake ganin ya kamata a yi.
To alhamdulillah, a masu kallon mu da sauraron mu, gashi dai mun koro tattauna wannan mai fa'ida sosai, na tabbatar masu kallon mu suna jin daɗin tattaunawa, amma kuma sai lokaci ya so mu ɗaga mana hannu, da alama lokacin ya kore mana. Yanzu za mu so mu naɗe kallabin shirin nan a cikin wasu waje. A madadin shi a Sheikh da ya shigo cikin wannan shiri, a Sheikh Hamza Muhammad Lawal Kaduna da ya shigo cikin wannan shiri, ya zo ya ba da gudunmawa mai tsoka a cikin wannan shiri na musamman da musulunci tushen rayuwa. Hakika ma iya fahimta cewa musulunci shi ne tushen ita rayuwa ɗin gaba ɗayanta. A madadin shi da ma duk jami'in da ya taimaka har wannan shiri ya zo muku daidai, suna na Kabiru kenan na shirya wannan shiri kuma na gabatar muku shi. A nan ɗin kuma nake cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ka ga da ce baka minti 30 ba zan ba.
Ni kaina eh
Au?
an yi kaina ina so ni kaina ina ni kaina ina son karin bayani akan wata labar da.
To da ka kyauta malam sai.
Ta sanana.